Makaranta shekara 7 Shehu Tijjani haddace Alƙur'ani hifzan jayyidan, shekara 7 da haihuwa, ba shekara 7 da zuwa makaranta ba. Shehu Tijjani haddace Alƙur'ani hifzan jayyidan. Daga nan Shehu Tijjani sai mahaifinsa ya kai shi wajen malami. Malamin da ya karatu da shi ana kiran shi Sayyidi Muhammadul Hamu. Shi Sayyidi Muhammadul Hamun nan, a gurin shi Shehu Tijjani ya yi saukan Ƙur'ani. Shehu Tijjani ya sa littattafai a gurin shi. To shi malamin Shehu Tijjani nan da Shehu Tijjani ya karatun Ƙur'ani da shi, ya taɓa mafarki ya ga Allah a bacci. Da ya ga Ubangiji a bacci, sai Ubangiji ya ce, "Hamu." Ya ce, "Na'am." "Karanta mini Alƙur'ani." Hamu sai karanta Alƙur'ani min awwalihi ila akhir. Hamu da ya gama karanta Ƙur'ani, sai Ubangiji ya ce ma Hamu, "Yanda ka karanta Ƙur'anin nan ba kuskure ba rage, haka na saukar da shi daga ni zuwa Jibrilu zuwa Muhammadu." To irin wannan shine almalami Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kafin ka ce shekara 15, Ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Ƙurɗabi, Ibnu Rushdi, Ibnu Ashir, Risala, Askari, Mutasar, Mudawwana, duk Shehu Tijjani ya riga ya gama su. Kuma duk littafin da ya karanta ya sauke, sai ya haddace ta. In kuma ya haddace ta, sai ya rubuta ta. Shehu Tijjani bayan ya gama wannan, sai ya sa mu kanshi ƙoƙari, Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, Shehu Tijjani haddace su duk gaba ɗaya. To yana ɗan shekara 16, wasu suka ce 17, sai iyayen shi suka yi mashi aure. Aka nema mashi mata sharifiya irinsa ya aura. To mahaifin shi mai kuɗi ne, Shehu Tijjani. Gashi an haife shi, mahaifan sai suka rasu rana ɗaya. Ɗaya rasu da safe, ɗaya rasu da yamma. Shehu Tijjani ya yi masu kabari guri ɗaya a gidan shi a nan Ainu Madi. Shikenan, Shehu Tijjani sai zuciyan shi ya ji wasu haske, nurun ilahiyya, in ji Shehu Hassan Dim. Nurun ilahiyya, haske wanda ake kiranta nurun ilahiyya, sai ta kwankwashi zuciyar Shehu Tijjani. Ba abin da yake so kawai sai dai gamuwa da Allah, yana so ya gamu da mazaje. Sai Shehu Tijjani ga in ya shiga duniyan nan bai san sanda zai dawo ba, ga kuma mata, mata za ta tsare shi, za ta hana shi biyan bukatansa. Sai Shehu Tijjani ya ɗauki takarda kawai sai ya rubuta, "Ni na saki mata na don Allah, ba ta yi min komi ba, amma na sake ta don Allah, don zan Ahmadu Tijjani." To da kafin nan ma, wato da aka yi ma Shehu Tijjani wannan auren, ita Shehu Tijjani ya shiga ɗaki. Da ya shiga ɗaki, ita amarya, ga ango ya zo, ga kuma amarya. Ba sai Shehu Tijjani kawai, Shehu Tijjani, sai amarya ta ga Shehu Tijjani kawai ya sa ɗan shimfiɗa, kawai ya fara sallah. Shehu Tijjani fa da ya fara sallah, tun da ya shiga ɗakin nan bai gama sallah ba sai da ladan ya ce, "As-salatu khairun minan nawm." Amarya ta yi haƙuri. Washe gari Shehu ya shigo ɗaki, amarya tana jira, tana jira ta ga cewa a zo a yi angwanci. Sallah bai gama ba sai da ladan ya sake cewa, "As-salatu khairun minan nawm." Washe gari ma haka, Shehu Tijjani zai tada sallah, sai matan ta ce, "Malam, ni fa ba sallah ya kawo ni ba fa, ni za ka zo ka gaya ma sallah? Aure fa muka zai yi, aure kuma muka yi da kai, saboda haka aure kawai za mu yi." Shehu Tijjani ya ce, "To ni ibada ne gabana, ba mata ne gabana ba." Ta ce, "Wallahi yau baka isa ba." Shehu Tijjani ya ce, "To ki yi haƙuri sai gobe." Ta haƙura. Washe gari kawai Shehu Tijjani ya rubuta takarda ya ce, "Inni ɗallaƙutuki lillahi, na sake ki don Allah." Ahmadu li'anna Ahmadu Tijani yuridu ibada, al-hurratu tuhibbu wisada, wa Ahmadu Tijani yuridu ibada. Ita ya matashi take so, kinaya ne na kwanciya. Shi ko Shehu Tijani ibada yake so. Ya shatta da bai da zalika, don haka na sake ki don Allah. Shehu Tijani suke ta kawai kulle gida, kawai shiga duniya. Bai je wani gari ba sai garin da ake kira Zabal Zaitun. A nan da ya shiga Zabal Zaitun.